Salatu wassalam. Alhamdulillah, dawa musulmi, abin da ya tara muna shine nuna soyayyar mu ga mafificin kowa da komi duniya da lahira, shine Annabi Muhammad, wanda duk duniya daga Allah sai Annabi Muhammad suke da duniya, suke da lahira. Dole ne in dai da gaske masoyan Annabi muke, a yi shiru a natsu. In zuwa aka yi addu'a da bakin addu'a aka waje maulidi ya isa, alhamdulillah. Amma saboda daraja Annabi da girmama shi, mu yi koyi da wani bawan Allah wanda ake cewa Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda su malamai da almajirai irin mu an sani. Imamu Malik in ya shigo garin Madina, to zai fa cire takalmi ne. Duk yanda Madina take da duwar watsu, Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa taka cikin Madina ta takalmi ba. Aka ce mai dalili? Ya ce wane shi, inda Annabi yake, a ƙasar da Annabi yake kwance cikinta, a ce ya taka wurin da takalmi, shi waye ko waye? Saboda haka ma min hubbin nabi illa tiba sunnati, babu abinda wani abi son Annabi face bin abinda Allah ya aiko Annabi da shi. Saboda haka yawa musulmi, haɗuwa mu a nan domin nuna soyayyar mu ga khairul khalqi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine maulidi, wanda ba wurin da za a miƙe ƙafafu bane ko kuma a zauna a naɗe ƙafa a yi karatu, saboda wuri ne da za a ɗan ɗibi ɗan mintoci kaɗan, sai dai kowane ya zo ya sa albarka. Wanda ma bai ce komi ba ya zo maulidin Annabi inda yana a wannan wuri. Sannan abin da aka ba wanda ya ce din shi za a baka, kai da baka ce komai ba, inda ka zo da kyakkyawan niyya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya ba mu irin wannan annabi, annabin da babu iri na ciki annabi 124,000, babu kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma wannan al'umman, babu wata al'umma mai daraja irin al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan maulidin nan, waɗanda suka karanta Alƙur'ani maulidi ne, diwanin nan maulidi ne, in an karanci ishiriniya ita ma maulidi ne. Wanda ya tsaya ce qala Allah, qala Rasulullah, qala qala kaza, qala kaza, haddasana kaza, shi ma maulidi ne. Wanda ya shiru ya saurara shi ma maulidi ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, akwai bayan Allah da suke ta maulidi, kullum maulidi suke yi. Kusa abinda maulidinsu na kullum: amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Inna wa anna lit-tawkid, inna harfu an-nasb wat-tawkid tunsabu al-ismu wa turfa'u. Idan aka sami mutum Allah ya cusa mai tsoron Allah akan mu'amala ta duk wanda yake sirra wa alaniya, wannan shine masoyi Annabi, shine maulidi, babban maulidi ke wannan ke. Sannan in aka wuce wannan, abinda malaman suka karanta mana ga sunan zaune. Akwai Annabi rahama yana maulidi a sati, zai yi maulidi sau biyu a sati. Kai ma masoyi Annabi, a cikin bayan Allah na akwai waɗanda suka ɗauki wannan maulidi, kullum sai su yi maulidi Annabi sau biyu a sati, su kaɗai, ba wanda ya sani. Wani ko iyalansa ma ba su sani ba. Zai tashi ya ɗan aje ɗan kunu na ɗan gurasa da ɗan abinci ne na talaka, kila ma har babba ne, ɗan soye ne, sai yayi azumi ranar Litinin da azumi ranar Alkamis. Duk wanda ya tsare waɗannan ya yi koyi da Annabi. Annabi ya bar duniya yana wannan azumi. Aka ce me yasa? Ce yana maulidi ne. Litinin da yana maulidi, murna haihuwa ta ranar Litinin. Alhamis kuma yana azumi saboda rannan ne da za a tattaro ayyukan bayi, kamar yadda za a ta buɗe fayil ɗin a duba wani aiki ya shiga, wani aiki ya bai shiga ba. A haka yake azumi ranar Alhamis, ko Allah zai sa isko aiki ne ya shiga. Wannan alkhitabu li Rasulillahi wa muradu li ummati. Ana magana ne da Annabi, amma wannan yayi ne domin mu. Annabi za a ce sai ya dubi ko aiki ne ya yi ko bai yi ba, ai duk aikin da ya yi, mai aikin da ake wa sai tare da son Annabin zai yi abin da ya ce ai in dai faɗin duniyan nan ne. To amma yana wannan azumi domin ya sunnanta muna.
Saboda Qur'ani ya faɗa mana cewa lalle akwai abubuwan da Annabi ya kawo muna waɗanda in har mun riƙe su, insha Allah ya ban mu akan hanya wadda take darenta kamar rana ne da haske, ba sai kun yada fitila. Ya masoya Annabi, kuke da wannan matsayi a duk duniya, babu mai irin wannan matsayi sai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan Annabi shine ya kira mu da wata ayar da Allah aiko mishi ce muna: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan aya da musulmai za su zame na kirki, babu jabu, a hidda jabu cikin musulunci, inda abin yana samuwa, to dan dai ba zai samu ba. Dole yanda ka ga bature in yayo wannan shine giredi, wannan kudinsa ba su kai kamar wannan ba saboda mahimmancinsa bai kai ba. To haka musuluncin za a yi ta tafiya. Akwai musulmai tsintsa, sai da Allah ya buga musu da yace haƙa su ne bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su. Allah haɗa mu da irin su, albarka Annabi Muhammad. To in za a yi aiki da wannan ayan, da Najeriya gaba ɗaya za mu zauna lafiya, balle ma a ce ɓangaren arewacin inda musulunci ya yi komai da komai, ya yi sayu, ya yi reku, ya yi ganye, ya yi fure, ya yi kauci. Inda za a yi aiki da wannan ayan. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya duk duniya, all of them, everybody, kowa ya ji tsoron Allah. Allah na shi ya halicce ka, awwaluka nutfa wa akhiruka kazira wa ta'milu najasa fa annal batara. Farkonka ko ke ko kai ko ni, kowane farkonsa digon maniyi ne. Sannan a cikin cikinsa akwai kashi, idan bai shi ba kwana 3 za a sami matsala. Ranar da ya rasu, in ba a kai shi aka fiɗo su malam ba, wannan ya yaga likafani, wannan ya gina rami, wannan su samu itace a niyya a tattara malam. Ana addu'a, ana kuka. Wani ma in ya bar duniya ba ku ba, duk komi da komi yana kuka akan bari na duniya. Amma ku kuma idan kun gane iri ne, sai ku yi ta addu'a, ku yi hawaye, amma ba za ku yi kukan ihu ba, saboda kun san inda za ya kuna neman Allah haɗa mu tare da shi. An ce to wanda in aka kwana sati ba a ruhe ka ba, wari za ka yi, sai ka dami mutane. To fa annal batara, mi an taka maka bayan ƙasar nan kana taka kana alfahari. Saboda haka maulidi, abinda an maulidi, son Annabi, bin Annabi, ƙaulan wa fi'ilan ko ƙaulan wa amalan. Allah ka sa mu cikin irin waɗannan bayin Allah, albarkan Muhammadu Rasulullah. Tunda muka sami albarkan Annabi, muka fi kowa da kowa a al'ummar da suka gabata, wannan mun gode ma Allah, shukuran la fakar. Mi muke fata? Allah ya cire muna waɗansu abubuwa a zukatanmu. Inna fil jasadi mudghatan, a cikin kowane jikin mutum akwai wata tsoka. Malamai su za su fara muku irin wannan tsoka. Ita ne za ta ɗauki mutum ya so Allah, ya bi Allah, ya so Annabi, ya wa khaliqun nas ahsanul khulqi, ya ɗabi'anci mutane ɗabi'a mai kyau saboda daraja Annabi. Shine matsayin Annabi. Malam, na ga ka tashi, in baka abinka? Eh? A'a, zaɓi yana wajen ka, in baka ko dai Allah ya ce ƙara minti 1. To alhamdulillah. Ya jawa musulmi, dan Allah da Annabi, abin da nake kira mu a kansa, wannan ayan ban yi da fassara ta ba, malamin gaba in ya zo ya dora a kanta, ko kuma in ƙara shi fassara cewa Allah ya ce duk duniya ko a ji tsoron Allah, duk mai tsoron Allah babu kamar Annabi. Amma Annabi ya zauna da kahiri, kahirin da ya yadda ya yi addini, an shigo da shi ba tare da ƙarfi ba, shi ya yadda. Wanda bai yadda ba an nuna mai takobi, ya aje kahircin ya yadda. Wanda ya ƙi aje kahircin kuma don tsoron takobi ko son Annabi, ya ji tsoron wani abu ɗaya, shi ma dai ya zo ya bi Annabi, an yi alƙawari da shi zai ba da jizya. Annabi ya zauna da irin waɗannan, ya zauna da munafukai, har aka zo Allah ya ce ya Rasulullah, kai baka san su ba, bari ni in nuna maka suwa. Wata rana an yi kiran sallar la'asar, za a yi sallah, an tada iƙama, Allah ya fi Jibril cewar magana sallar nan a dakata, ya Rasulullah, ga munafukai nan zaune, duk ka fitar da su masallacin, ko in narko musu bala'i daga sama ya zarce da su har jahannama.
Annabi yake cewa to kai tashi munafiki Allah kake fita, kai tashi fita, kai tashi fita. Da masallaci cike kamin ajima sai sahu ya zama ɗaya bayan ɗaya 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 ɗaya, duk sauran munafukan Allah fitar da su. Annabi ya isa Allah sanar da shi wannan. Ni ko kai ba mu isa gane waye munafiki ba sai ya bayyana da abubuwa guda uku. Alamatul munafiqu salasa. Haka malamai za su gaya muna in an zo. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna mu ji tsoron Allah, mu sani dukkan mu abi ɗaya ne. La zarara wa la dirara. In musulmi na kirki kake ba jabu ba, ba cuta ba cutarwa, duk abin da kake wanda zaka cuta musulmi ne kar ka cuce shi a matsayin ka musulmi. Kafiri ne kar ka cuce shi don annabi. Pagan ne kar ka cuce shi don annabi. Kiristan ne ka zauna da shi lafiya kar ka cuce shi don annabi. Sannan suwaye ahal baiti ka san su na annabi. Suwaye yan uwanka na kusanci ka san su saboda annabi. Mi ya kamata haƙƙinka da maƙwabtaka saboda annabi. Mi ya kamata in ka haɗu da ɗan uwanka ko da a hanya, afshu salamu fi ma arata wa man lam ya'rif. Musulunci shi ya tanadi wannan. Wannan tun ɗazu dai na ce ba tsayawa aka yi a karanta wani abu dogon karatu ba, amma masoya annabi ku sani shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya zo duniya yana sujada, yana tabbatar da ba abin bauta ma da gaske sai Allah, ba abin bauta ma da gaske sai Allah. Shi ko annabi bawan Allah ne kuma manzo ne daga Allah zaɓaɓɓe. Huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama binu Abdullahi, Abdullahi binu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib binu Hashimu, Hashimu binu Abdul Munafi, Abdul Munafi binu Qusayb, Qusayb binu Kilabu, Kilabu binu Murrata, Murrata binu Ka'abu, Ka'abu binu Lu'aybu, Lu'aybu binu Fihiru, Fihiru binu Galibu, Galibu binu Malik, Malik bin Nadar, Nadar binu Kinanata, Kinanata binu Khuzaimata, Khuzaimata binu Mudrikata, Mudrikata binu Ilyas, Ilyas bin Mudarri, Mudarri bin Nizari, Nizari bin Mu'addi, Mu'addi bin Adanani, Adanani bin Ulumu, Ulumu bin Tabraha, Tabraha bin Yahsibu, Yahsibu bin Sabitu, Sabitu bin Isma'ila, Isma'ila bin Ibrahima. Anan ne suka haɗu. Maulana Sheikh Ahmad Tijani in ka koro daga can hannan, Shehu Usman ta game da Hullahu bi rahmatihi in ka koro shi ma daga can hannan inda Isma'ila ɗin nan, Isma'ila bin Ibrahima, Ibrahima bin Tarahu, Tarahu bin Nahur, Nahur bin Sarum, Sarum bin Rahu, Rahu bin Fadih, Fadih bin Ubairu, Ubairu bin Albahshaz, Albahshaz bin Samu, Samu bin Nuhu, Nuhu bin Lamaku, Lamaku bin Mutamashlahu, Mutamashlahu bin Ukulumu. Ukulumu nan shine Idris, Annabi Idris alaihi salatu wassalam. In kuka ji wani wanda ya shiga aljanna bai dawo ba har yanzu shine Annabi Idris, amma tsabagen karatu Jibril ya nemi Allah ba shi dama yayi abutaka da Idris. Saboda haka nake kira ga waɗansu waɗanda za su zo su ƙi bin irin su Malam Husaini, ku ƙi bin su, ku ƙi zuwa wajen su ku yi karatu ko a yi tambaya, sai a zo ana ɗan kama gefe-gefe ana tahiya ba daidai ba, a ja mutane a kai su ga koren da ba a fita. Mutum ya ce sai ya ne ya je har sama ta bakwai har cikin aljanna. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu illa ala ashara'in nasi hatta yab'asu rijaluna kazzabuna yaz'amu annahu rasulullah. Duniya ba ta tashi sai an kai inda wani zai ce shi annabi ne, an yi mai wahayi, ya je har cikin aljanna. Duk annaba in ba annabi ba waye ya yi Isra'i da Miraji sallallahu alaihi wasallam? Kaji wanda yake cikin aljanna, ba wani sayyani da zai ce annabi ya ɗaukai da hannu har cikin aljanna, a yi ta zagaye a ga su fadan bege, a ga waye, a ga waye. Wannan duk sharrin shaidan ne. Shaidan yana da tarko 124,400 sau 100,000 sau 32. Ukulumun nan shine Idrisu, annabi Idrisu alaihi salatu wassalam. Kaga in ka ce ka je har ciki aljanna, dole ne a kamo ka a aro gatarin Sarkin Fawa da barho, a sara nan ɗinka, a fito da zuciyarka, a sa barhon Sarkin Fawa, a tsaga shi, a sake tsaga shi yadda ake wa abin nan yalo, sai nan a wanke zuciyarka da siyo wata, tun da ba a iya shiga cikin alkausara a ɗebo ruwan alkausara a wanke. Don shi annabi sai da aka ɗebo ruwan alkausara aka wanke zuciyarsa. In ka dibi masu karatu sun ce sun mashaka, sun mashi, an tsaga, an sake tsaga, an sake tsaga. To kai ma dole a tsaga kirjinka, a fasa zuciyarka, a wanke jinin, a aje, ba sa magani ba dunki, a jira har sati.
In one week ya cika ya kewayo aka zo ba isko ka ruɓa ba, ba wari, to in an ce kana iya hawa saman fal ɗin nan ka faɗo ba kariya ba to mashi, sai mu yadda. Ukulumu huwa Idrisu, Idrisu bin Badari, Badari bin Mumunini, Mumunini bin Qaitin, Qaitin bin Anusu, Anusu huwa Muwahiba, Muwahibatu bin Shisu, wa Shisu bin Adam, wa Adam min turabin, wa turabu min azabadi, wa zabadu min alma'i, wal ma'i min ad-durrati, wa durrati munshi'at bi nuri Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Annabi rahama na cewa ana min Allah wal mu'minuna minni. Shi daga Allah yake dare. Duk wani annabi Allah ya ce ga abin da ya halicce shi da shi, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi haske ne daga Allah. Ana min Allahi wal mu'minuna minni. Shi daga Allah ya fito haskensa. A lokacin da ya yi mi'iraji ya je, Allah ya cire hankali annabi ya aje, saboda abin da za su yi da annabi ya yi ƙarfin hankali. Sannan annabi da haske ne ya shiga ciki hasken Allah, Allah fito da haske ne, to dole sai ka ga mala'iku suna ta faɗawa cikin hasken annabi. Shi yasa ko gobe aka hasa wuta, zaka ga komi da komi yana ta faɗawa, koyi da waɗancan mala'iku da suka faɗa cikin hasken annabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, innahu huwal jawadul karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Hakika kun gaya mana waye manzon Allah, kun gaya mana meye saƙon manzon Allah, kun gaya mana yaya ya kamata mu bi manzon Allah. Akramaka Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. A wannan gaba ne nake so amfani da wannan dama yi wa halifa mai girma, shugabanmu, yayanmu, dan shugabanmu a Shehu Usman Nasarawa, Halifa Sayyidi Abdullahi, wa ya maka ahlan wa sahlan wa marhaba.